Sannan sai suka ce daga ciki akwai zub da ciki, wacce tana da ciki haka kuran mutum ya sakandanta ya je likita je ka zubar, yana cin asbabu khatimatu su'i, sai an zo mutuwa da ce inda ya wane ne ba fita da imani sai karɓa imani mutu kafiri haka kuran. Saboda shi ciki ko na shege ba a zub da shi, ko na shege ba a zub da shi. Gamidiya da ta zo ta ce da Annabi alaihi salam, ya Rasula, inni lahu min zina, ni mai ciki ce amma na zina, hakim alayyal hadda, ka tsayar min da haddi. Ya kau da kai. Sai ta ce kar ka mun abin da kawai Ma'izu dan Malik ya zo yana faɗa ka dinga kau da kai. Sai ya ce to je ki sai kin haihu. Sai ta tafi, bai ce abu sawanta ba ko a karɓi adireshin ta tafi, in ta dawo ruwanta mata dawo. Da ta haihu sai ta dawo ta ce gani. Sai ce ai sai kin je kin shayar, sai kin yaye shi. Ta je ta yaye ɗan, ta taho da shi da gurasa a hannu, ta ce na shiga shi yana cin abinci. Sai karɓi ɗan. Sai ce a taron nan wai zai karɓi yaron nan ya rene shi in masa addu'a ya zama makoci na aljanna. Ɗan shege ne sai da ya masa wannan. Sannan ya ce a jefe ta, da ka jefe ta ko ce a kata mata sallah. Sai na Umar da shi Rasulullah za ka yi mata sallah ta zina, ce ta yi tuban da an raba duk mutan Madina bismillah sai ya ɗauke su, sai ya ishe su. Ba a zuba da ciki. Shi yasa ko haddi za a yi irin wannan, duk malaman fiqh suka ce in tana da ciki sai an saurara ta haihu tukun, ta gama rainon ɗan sannan a zartan mata da wannan, amma ba a kashe ta da shi. Amma yanzu cikin aure mai ɗan wanda aka ɗaura aure na sunnar Muhammadu Rasulullah sallama shine zai ce a je a zub da cikin saboda wani son zuciyarsa. Sannan bai san wannan ɗan da za a haifa waye ba. Issar Annabi Adamu alaihi salam da mala'iku ta ishe mu karatu. Lokacin da Allah zai halicci Annabi Adamu alaihi salam sai da ya shela ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai mala'iku suka nemi ƙarin bayani dan ba sa ja da Allah. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. To wanda za a faɗa bai san abin da Allah ya sani ba. Sai aka halicci Adamu, sai ce allama Adamu al-asma'a kullah, sai ba shi ilimi. Da aka bijirar da mala'iku suka kasa, sai ce ga ya musu da ya faɗa sai isjudu li Adam, ku gaishe shi. To ɗan da za a haifan ba a san waye ba, saboda a cikin abin da zai zama mutum ɗin lokacin da abin zai fito ya haura miliyan 20 irinsa. In ya kai in ya kasa da kuwa haka ba za a haihu ba, ba taki. Ya haura miliyan 20. Amma a cikin wannan miliyan sama da 20 ɗin, yadda ƙudrati ita ta san me sai zaɓi ɗaya. Wannan da ta zaɓa ba da wasa Allah yi ba. A ce ya shiga sannan aka bashi ishuge ya shige. Akwai muhubil, wani kwararo ne haka kamar ɗan yatsa, feshin magani yake fes fes chemical, duk abin da ya zo mai rai zai kashe shi. In ana so zai wuce sai a sa wata ƙwayar halitta ba ta kai idan fara ba, sai ta zo ta taɓa jikin gaba ɗaya, sai ce mahaifa daina motsi, dan tana harbawa ka ce wannan muhimmin daina feshin wannan chemical ɗin, bako zai wuce. Yana zuwa kawai sai wuce kamar rocket yake dama. Yana wucewa ita kuma kwanta ya fito, kalleman mahaifa na dama ko na hagu, in wannan ya shige sai ya jawo kwan, in ya shiga da shi hawa na ɗaya, hawa na biyu, hawa na uku, da sun haɗu da na biyun sai zama kamar gyaɗa guda ɗaya kifi ce, sai saɗi shi ne Allah ke kinsa na dufatin amshat. To sai a shigar da shi kuma ƙararin makin, sai ya masa shimfiɗa, a kuma masa shimfiɗa, a yi masa shimfiɗa, sai masa riɓi takwas fi zulumatin salas. To in yi masa wannan, to wani ya zo ya zubar, a ya aikata laifi, ya aikata laifi, bai san da wa yake ma'amala ba. Aljami'u wanda ya haɗa komai, jikin akwai ruwa, akwai jini, akwai wuta, akwai iska, ai haɗa su guri ɗaya ba wanda yake karo da ɗan uwansa, babu. To wannan iya wannan aikin sai wani ya zo ya zubar, wani ya ce ba komai, ba wanda ya isa yi wa Allah haka ya kwana lafiya.
Mutane sun sakandanta ba san yanayin yadda Allah yake ba, kawai suke irin wa'annan abubuwa. To shi sai a ci gaba da kuma rainansa, sai ya zama chromosome. Wannan na namijin sai ya zama guda 23, na mace ya zama 23, shikenan. Kuma duk halitta haka za a dinga mai da su, wanda za su zama maraina ko su zama mibiyar, shine ovary na mace, su ne za su sake komawa wannan adadin, saboda daga cikinsu abin sake fitowa. To haka Allah zai dinga yana canja shi, yana canja shi, yana canja shi, yana cikin kwana 42 ya gama halittarsa, ya gama. Akwai mataki mataki, kwana 5, kwana 9, kwana 10, a haka ake. Shi sa Allah annabi alaihi ke ce idza marra bin nudfati sintani arba'una yawman, idan kwana 22 suka wuce wa nudufa, to Allah zai aiko mala'ika. Kuma in an shiga, in ya shiga wurin duk da wannan din, mala'ikan mahaifa sai ya tambayi Ubangiji subhanahu wata'ala a tamamun abu siƙidun, halittarsa za ka yi ko barinsa za a in ya ce siƙidun sai sake shi, sai ta yi jini ta ɗauka al'ada ta yi. In kuma cikacce za a halicce shi, sai ce halittarsa zan yi. Sai ce da Ubangiji subhanahu wata'ala a wahidun amtau amal, ɗaya za ka yi ko tagwaye? Akwai tagwaye mai guda biyu, akwai tagwaye guda 10 ma, duk sai isa lokaci ɗaya. In su ne sai ce tagwaye zai, in ɗaya ne zai ce ɗaya. To sai ce a zakarin amu'unsa, mace kake so kai ko namiji? Shi ya san hikimarsa. Duk namijin da aka halitta shine alƙalami na kaza a gurin Allah, ya san hikimar da ya sa ya mai da wannan cikon alƙalamin, kuma ya san abin da ya sa ya shi namiji. To haka in mace ce. Sannan in ya yanke masa abin da zai sai ce to ya ahsanal khaliqina aqdilahu rizqahu. Haka yake Allah yake ya ahsanal khaliqin aqdilahu rizqahu. Sai Allah yanke masa abu huɗu: bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqina aw sa'id. To wannan haka amaliyar take. Dan haka zo da ciki yana daga cikin abin da yake jawo sai ran da za a fidda mutum daga duniya, sai Allah ya karɓa imanin sa ya mutu kafiri. To ya gama asara, ya asarar ransa da lafiyarsa da danginsa da komai nasa bisa ɗan ƙanƙanin abu shaiɗan ya kai shi ya baro. Sai kuma an shiga wuta, Iblis ɗin ya iblisci. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Shaiɗan ya kurura ya ce kai jama'a a shararai marasa kirki, marasa bin Allah, fasikai, ku saurara. Zai yi lacce tsiya. Sai ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawari na gaskiya ta harshen Annabi alaihi salamu, sai kuka ki ɗauka, wa wa'adtukum, ni kuma na yaudare ku kuka bi ni, fa akhlaftukum, ba abin da zan iya cika muku. Saboda haka ina tambaya a shararai, shin akwai wanda na kamo hannunsa na dora shi saban Allah? In babu, to la talumuni wa lumu anfusakum, kwa zargi kansa ba ruwana. Ma ana bi musrihikum wa ma antum bi musrihi, ni yau ba zan iya taimakon ku ba, za ku iya taimako na ba. To haka shaitan zai yi wa mutane in ya kai su ya baro a wannan gurin. To da haka mutane kowa ya shiga hayyacinsa akan wannan. Babu abu mai tsada irin imani. Wanda ya fita da shi to yayi arziki, ko da zai shiga wuta ko zai shekara miliyoyi, to zai fita. Man kana fi qalbihi adna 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 min misqala zarrati min al-iman. In misqala zarra ba za ka iya ganin ta da ida ba, sai an sa magnifying glass ya kamba mata so miliyoyi ko dubbai za ka iya ganin. To daidai da ƙwayar zarra a ɗauke ta a sake gutsuntsuna ta, ta sake zama wata ƙwayar zarra. Wannan ƙwayar zarra a sake sai an samu mata ƙwayar ninki huɗu. In akwai daidai wannan na imani, sai ya fita daga wuta ya shiga aljanna. To don haka ba abu mai tsadarsa. Shi sa malaman musulunci suke rubutun wannan maganar riddasi ta magana, saboda mu kiyaye shi ya fi kwai. Kada mu yi abin da za mu zo mutuwa ya zama an raba mu da shi. Duk wanda ya fita ba shi ya yi tsiya da ba zai ƙara arziki ba, amma in ya fita da shi arziki da ba zai ƙara tsiya ba. To Allah sa mana cikin masu arziki irin wannan. Wanda suka mutu a kafirci ce Allah ce khalidina fiha. Wannan la'anar ta Allah ta mala'iku da ta mutane suna mudawwama a cikin ta, aifin la'anati awan nari almadlul alaiha bil la'ana, ko kuma wutar wadda la'ana take nuna cewa ita za a shiga. La yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a saura, wato ba za a sauƙaƙa musu azaba ba ɗarfata aini.
Kifta ido Allah ba zai rabga wa ɗan wuta ba, domin fa zuƙu ne falan nazidakum illa azaba. Kullun ƙara ta ake, kullun ba kakkauta, ba kakkauta, ba kakkautawa. Daga nan aka yi rashin sa'a suka gama koke-kokensu, rabbana amatana sanataini wa ahaytana sanataini fa atarafna bi dhunubina wa hal ila khurujin min sabil. Wani zai ba su ansa, sannan za su sake neman taimako, Allah ya sake ba su amsa. Za su sake da farko dai zabaniya za su dinga roƙa, zabaniya ce ba za su iya ba, sai kuma wana ɗauya maliku, sai su kama kiran maliku, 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 maliku. An ce sai an shekara 1000, sai ce me buƙatar ku? Ya ce liyaqadi alaina rabbuk, ubangijinka muke so ka roƙe shi ya san carauka mu mutu. Sai ya ce da su innakum suna, haka za ku dawwama. Sai ansar ciwonta sai ya hutar. Sai to a rabu da shi, shi ma bawa ne, bari a kama Allah. Rabbana amatana sanataini wa hayatana sanataini, da ba madare ka halice mu kuma ka karɓi ran mu, yanzu ka sake halitta mu. Fa atarafna bi zunubina, Allah mun ikirari mun tabbatar maka mun yi laifi. Fa hal ila khurujin min sabil, shin akwai hanyar da za mu wuce? Zai ce zalikum annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartu wa in yushrik bihi tu'min. Sai ya ba su ansa, sai su kasa haƙuri su sake roƙonsa, sai sake ba su wata ansa, sai sun yi turmi huɗu. To in aka yi wannan sai na ƙarshen zai ce galabat alaina shige watuna, ubangiji tsiyar mu ta ƙure, mun kai makura. To a nan ne zai ce iksa fiha wala tukallimun, to tsiya ta gama ƙurewa, ku ciki kar wanda ya ƙara magana. Sai ya janye furcin, kowa daina magana a wuta, sai ya janye ganin, kowa daina gani, sai ya janye jin, sai a yimƙe wutar a rufe ta, a waldace ta, har zai dinga goma musu azaba har abada, tutur ba za su fita ba. Wanda duk kaga bai gamu da wannan ba wallahi sai ya fita daga wannan filin da imani, amma wanda duk bai fita da imani ba wallahi sai ya gamu da wannan. Allah ya kiyaye mu. Amin. Wala hum yunzaruna, sannan kuma za a yi musu sauraro ba, ai la yumhaluna li tawbatin aw ma'azira, ba za a yi musu sauraro ba a daga musu kafa saboda su tuba, tunda sun riga sun kure, aw ma'azira ko kuma a karɓi tubansu da uzurinsu duk babu. Aw la yunziru ilaihim nazarar rahama, ko kuma za a dube su ba duban rahama. Wa nazala lamma qalu sublana rabbuka, ya sauka lokacin da suka ce kwatan ka sufata mana ubangijinka. To ayar da za ta zo gaba kenan, iya nan za mu tsaya. Nazarar rahama nazalan ma qalu sublana rabbuka shine wa ilahukum ilahun wahid. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.